Masu kallon mu, Shagon Jango. Ya kake ruwa fuska? Ai wala mu ɗauke su. Wata yayan mata.
Ina zuwa, ta ce a ɓangaren mu daban. Ta ce
Sako daga Malam Ibrahim na ogan koyi, ya ce masu fa suna nan ko da dukiyarsa a zaune. Ya ce in dai ka buge shi, zo kamar ₦20,000 yanzu.
Shi kenan, an masa alƙawarin dubu
Ga Malam Ibrahim na a zaune, in dai ka buge.
Zarar ya yi jarumta kawai zuwa ba shi 20,000.
Ya ce suna nan kuma ba kuɗin sa gindi da haka aiki ya je a fara.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, dan ba ne aka taka tsakanin Shagon Jango da shi da Shagon Boka. Shagon Boka ya ba da hannu, ya ce a saurara.
Ya ce zai nuna cinyarsa. Yawa, ya daina dukan cinya.
Eh, a daina dukan headquarter.
Ya daina dukan cinya.
Eh, yau gaskiya ne.
Yawa.
Can.
Kada ya je ya kuskure a taɓa.
Eh, akwai matsala. Tuna an riga an taka wannan dambe. Shi ko Shagon Jango ba kyau ba. Shi ko damban ne zalla. Bari ka gani. Maganar jira babu. Ka gani, ka ga shi kenan ya sallami Shagon Boka. Shi kenan ya sallame shi. Shi kenan ma zai karo mana. Shi kenan magana ta kare. An sallami Shagon Bokan. Ɗari aka taka tsakanin Bahagon Manca da Sangon na Kawoji. Shi ma an samu ƙorafi. Bahagon Mancan ya yi ƙorafi an taɓa masa ido. Can ya tafi karɓar ruwa. Ya tafi zai sha ruwa ya dawo. Alƙalin wasa na kiransa. Wannan dambe ne na kasuwa, baya cikin damben sarauta a wannan rana. Kenan an dawo damben tsakanin Bahagon Manca daga ɓangaren Jamus, shi ne mai wando baki da jan kai, shi ko Sangon na Kawoji shi ne mai wando fari da dariya. Bahagon Manca ya kama, ayya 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 ayya, Sangon ya sallami Bahagon Manca. Shi kenan, yau arewa sun shiga uku a hannun Gurmada. Sun faɗu, kashe su ake kawai, kashe arewa ake. Shi kenan, Jiniyo ransa ya ɓaci, ya riƙe wannan Sangon, sai an yi dambe. Malam arewa ya ɓaci, an goga musu hauka. Duba ka ga inda 'yan dambe arewa ke kokowa da 'yan dambe Gurmada. Sangon zai kewaya ya dawo. Kai, shi kenan, Sangon ya tafi, shi ya ma kewaya ya dawo. Ya ce ku ƙara hauka ku can, a ku ƙara hauka ku can, ni na tafi kewaya. Suna taka dambe tsakanin autan auta. Shagon ɗan Sama'ila, dogon ɗan Sama'ila kenan. Da sun riga sun taka wannan dambe. Can baya kuma Jiniyo ne matsa wa Sangon su dambe lallai. An tsaye da damben ma gaba ɗaya, gashi nan. Alƙalin wasa ya ware, ya zo ya busa wannan damben. Alƙalin wasa ya busa wannan dambe. Ya autan auta shine mai wando. Wannan dogon zai tsaya kuwa? Wani dogon bakude ne gashi nan mai ƙarfi, amma tsayawa ta gagara. Autan autan ma za ta yi ce, duba gani. Faɗa ma autan autan yake, ya ke tsaya su damben. Ka gani, ya samu autan autan kuma kai kake duka ka tsoro, ya ke tsaya. Ka gani, ya ƙi tsaya ba kudan. Ka gani, autan auta ya ji haushi, ya ƙi tsayawa su damben nan.
Ga yaro iya yaro dogo, ga ƙarfi. Wannan inda da zuciya zai tsaya ya tsaye da zuciyarsa. Ba ƙaramin ɗan dan za a yi ba. Ƙarfin za ka kalla, dirin dogo ne, na sa ƙafa zai lafta ma inda ba shi kenan ba. Ka gani, auta autan ma ya bi shi, ya riƙe shi, gashi nan ya riƙe shi, ya riƙe juna, kowa ya riƙe kowa, ana duka a hakan. Alƙalin wasa Shagon Amadi ya busa, ya ce su koma. Ka gani? Kai kai, autan auta, kai, autan auta, kawai ya tsaya ka buge shi zai yiwu. Ka gani, ka gani, duba ka gani, duba ka gani. A'a, kai, wannan dogo, wannan dogo, wannan kaga dogo na gudu. Duba ya je cikin igiya, a can igiya, ko za a buge shi, ko zai tsira, ko zai fita a gudu. Alƙalin wasa ya bada dama, ana ta kwamransa, ya samu ya zare ya tsira. A'a, kamar ba zai ba, kuma kamar zai yi. Ka gani, duba ka gani, kamar ba zai yi ba. Wani kan huta da Allah dogo, dan ban zai canza. Kenan alƙalin wasa ya ce a ya zuwa da.